Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Isa Moral Lesson Kauru da ke YouTube domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. To da fatan masu bibiya za a ci gaba da haƙuri da mu na jin mu shiru da akan yi na yau da kullum saboda halin yanayi. To da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Idan kai mai yanzu ka haɗu da bidiyon nan, kai mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, kai mana comment domin ci gaba da ganin darussan akai-akai, domin ci gaba da ƙaruwa, domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, wannan aji na How to Read in English Language. How to read in English language in a simple way. Mun kwana biyu ba mu gabatar da darasi a wannan aji ba. To yau Allah ya so za mu gabatar da muku da darasi ƙayatacce a wannan tasha, a wannan aji insha Allah. How to read in English language. In English language. How to read in English language. In a simple way. In a simple way. Class 2, lesson 33. Idan ba a manta ba, mun tsaya a lesson 32 ne. To yau Allah da za mu tashi a lesson 33 domin ci gaba da nuna muku yadda ainihin abubuwa suke, musamman ɓangaren koyon karatun Turanci. Wato a wannan aji in mutum in masu sauraro suna masu bibiya na sun riga sun fahimci yadda abubuwan suke. Idan mutum kuma shi baƙo ne, a wannan aji ana warware ma mai koyo ne inda zai fahimci yadda zai karanta kalmomin Turanci cikin sauƙi ta hanyar kwatanta mishi irin abubuwan da suka ruɗar da ainihin mai koyo wajen karanta kalmomin Turanci, sai a kwatanta mishi da Hausa saboda ya saurin fahimta. Da fatan an fahimce ni. Wato abin da ke faruwa shine a wancan darasi da muka tsaya mun yi bayani akan yadda BLE yana ba da sautin bull. Mun yadda TLE yana ba da sautin tul na Hausa. Mun yadda PLE yana ba da sautin shi kuma full misali da Hausa. Sai kuma muka yi CLE shi ma sautin cool. Sautin cool. To da dai sauran wanda ba a rasa ba. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ne kai tsaye ta hanyar gina sentences da suka shafi waɗannan abubuwa da suka ɓullo a cikin magana a wannan darasinmu na yau in Allah ya so ya yarda. To da fatan za a nutsu domin ganin cewa an iya karanta mana sentences ɗin nan da za mu yi su, wato jimloli, domin mai koyo ya saba da su, idan duk inda ya gansu ya iya karanta su a turance. To yanzu zan fara da lamba na ɗaya. Aka ce dai sentences. Sentences. Wato jimloli kenan da suka shafi waɗannan abubuwan. Yanzu dai number one. Number one, muna da wani sentence mai kamar haka. Da fatan za a natsu a dinga bibiya ana karanta kafin in karanta. Na farko muna da a little child, aka ce, was not able to keep apple on a table. Gashi na rubuce irin yadda muka yi su, mun yi TLE, Sai kuma wannan BLE da kuma PLE. To mun yi su. To yanzu ga sun fito a cikin magana. Aka ce number one, a little child was not able to keep apple on a table. To da fatan an gane wannan. Sai mu je sentence na gaba. Number two kenan. Muka sami some marriage couples are able to follow simple instructions. Instructions. Idan aka mai koyi kalla da kyau, zai ga irin yadda aka yi wannan. Aka ce some marriage couples are able to follow simple instructions. Wato shi wannan marriage, marriage, G ɗin nan, G an sa mata E, za a ɗaure ta da sautin G tunda mun riga mun shi a baya. Sai PLE gashi ya sake bullowa, shi ma BLE gashi nan, sai kuma PLE duka sun sake fitowa a wannan sentence ɗin. To yanzu za mu je sentence na gaba. Number three, aka ce a good leader, a good leader, rubutun na fita? A good leader is the one that shows a good example to his followers. A good leader is the one that shows a good example to his followers. To idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda shi ma wannan ya bullo da wayannan abubuwa. Kafin mu ci gaba, ga wata muhimmiyar sanarwa ga dukkan masu bibiyan mu, ko kai bako ne yanzu ka fara gani misali a cikin YouTube ɗin ko a Facebook kila ka gani. To ga muhimmiyar sanarwa ga duk mai sha'awa: akwai aji na WhatsApp da aka buɗe. An yi nisa ma da karatu sosai, amma duk wanda ya yi rijista shi ma za a iya fara mishi daga farkon inda ya kamata a fara. Ga lambar waya na nan nakan ɗora a bidiyo ɗin, a ƙasan bidiyo ɗin, domin duk wanda yake so ya shiga zai iya tuntuɓa na domin ya ji ƙarin bayani. Akwai azuzuwa ne kamar haka: akwai ajin koyar da karatun Turanci kamar yadda muke yi a nan wannan ajin. Akwai ajin koyar da karatun Hausa tun daga A, idan mutum bai iya ba a koya mashi har ya zuwa inda zai iya karanta labarin Hausa. Akwai ajin koyar da gina magana Turanci ga wanda ya iya karatun Turanci yadda ya kamata. Kuma har ila yau akwai ajin koyar da karatun Ƙur'ani tun daga alif ba'un. Idan mutum bai iya ba, to daga nan za mu iya tashi mu bi shi a hankali har ya kai matsayin da in Allah ya so yadda zai iya karatun Ƙur'ani shi bakin gwargwadon iyawa. To ga dai namban waya nan kamar yadda na ce, duk wanda yake buƙata zai ga namban waya na a ƙasa, sai ya ɗauka ya bugo min in yana da buƙata, sai mashi ƙarin bayani, daga nan mu fara. Kuma mutum yana yin rijista za a fara mashi karatu ba tare da ɓata lokaci ba. To da fatan an fahimce ni, sai na ji ku. To bari mu ci gaba. Aka ce number three, a good leader is the one that shows a good example to his followers. To bari mu je lamba na gaba. Number four kenan. Number four muna da this is a sample of how Of how tangible items were made. Number four kenan. This is a sample of how tangible items were made. Da fata ana ganewa. Muna da minti nawa? Kwalba ke da kana ganin wurin? Minti nawa?
10 ne dai da 36.
Na?
31 ne da isa dai da 44.
Gane time ɗin yake. Sai mu je number five. Aka ce the
Minti 10 ne.
The government of Nigeria said that there is no more room for cultism. Bari in karanta a ji da kyau. Number five, the government of Nigeria said that, wannan said din mun yi wasalin AI a baya, namba na 30 da namba na 33. Mun yi wannan a baya. The government of Nigeria said that, wannan AI din yana ba sautin A din Hausa in ba a manta ba. Said that there is, wannan ma shi ma RE din duk mun yi a baya. Ba ma da yin shi ba. In ya bullo a ƙarshen kalma bayan shi da wasali yana ba da ya. There is no more room for cultism. Wannan SM dama shi ma mun riga mun yi. To shine a zim in ya bullo a ƙarshe bayan shi ma da wasali shine zai ba mu sautin zim. Shine muke da cultism. To sai bari mu maimaita kafin in ƙarasa ainihin sauran ragowar da suka rage. Bari in karanta domin masu bibiya su ji. Number one, a little child was not able to keep apple on a table. Number two, some marriage couples are able to follow simple instructions. Number three, a good leader is the one that shows a good example to his followers. Number four, this is a sample of how tangible items were made. Say number five, the government of Nigeria said that there is no more room for cultism. Da fata an ji da kyau, suppose ɗin. Kakin nan. Ta, yanzu zan share in ƙarisa sauran ragowar lambobin saboda ainihin masu bibiya su ga ƙarishen insha Allah inda su ma suke zuwa. Za mu je number 6 kenan. Number 6, wato lamba na shida. Muna da socialism, communism, and feudalism. Feudalism are systems of government. Yawa, idan mai sauraro ko masu bibiya na a wancan darasi na 32 kenan, mun yi wayannan SM mai sautin zim. To ga sunan sun bullo a sentence guda ɗaya ma nan sun bullo da yawa. Aka ce namba na shida, socialism, communism and feudalism are systems of government. To sai na ƙarshe, wato number 7.
Number 7, muna da some cattle rearers will settle on our farm land. Number 7, some cattle rearers will settle on our farm land. Idan mai koyo kalla da kyau, zai ga irin yadda su ma nan aka sami ci gaba a wajen fitowarsu a cikin wannan sentence ɗin. To da fatan masu bibiya suna fahimtar wannan sentence ɗin da kyau, domin idan sun iya wancan darasin na number 32, to za su ji daɗin karanta duk abubuwan da na rubuta a nan wurin. To da fatan an fahimta. To zan maimaita. Number 6, socialism, communism and feudalism are systems of government. Idan mai koyo zo karanta, kar ya ce ma nan zim, saboda nan ba SM ba ne, nan MS ne. To SM shine ga su nan, nan kuma MS, wato systems of government. Sai number 7, some cattle rearers will settle on our farmland. Sai nan, a good leader is the one that shows a good example to his followers. Sai number na gaba, this is a sample of how tangible items were made. Number 5, the government of Nigeria said that there is no more room for cultism. To kun ji yadda maimacin ainihin wannan karatu yake. Kar a manta dai da sanarwar da na bayar, zan ƙara ga wanda bai ji a farko ba, ya ji a ƙarshe. A har kullum dai ina bayyana wannan aji na WhatsApp ga duk mai sha'awa, ga namban waya na nan, yana neman ƙarin bayani zai ɗauka domin ya tuntuɓe ni ya ji ƙarin bayani. Aji ne wanda yake ana karantar da karatun Hausa, karatun Turanci ga wanda ya iya karatun Hausa kenan, da kuma how to speak in English language in a simple way, wato yadda za a karanta kalma, za a gina magana Turanci a sauwaƙe, da kuma aji na koyon karatun Ƙur'ani. Idan mutum bai iya ba, tun daga alif ba'un har zuwa ya'un za a yi mishi har a zo ya fahimci masu wasali da sauransu, inda wata rana a hankali sai ga kai matsayin da zai iya karatun Ƙur'ani shi a sauwaƙe. To da fatan masu bibiya an fahimci yadda wannan darasi yake tafiya. Sa pause ɗin. Sa pause ɗin. Yawwa, to saboda haka a yanzu a wannan aji dai a karatunmu na yau za mu tsaya a nan. Darasi na gaba akwai ragowar wanda za mu ƙarasa su, saboda kun san akan ce komai ya farko zai yi ƙarshe. To amma ba wai an gama ne ba fa. Dabarun yadda za a karanta kalmomin Turancin da na yi bayanin su bakin gwargwado, to shine za mu kammala su. Idan mun ƙarasa, in Allah ya kai mu darasi na gaba, to daga nan za mu zo mu shiga wani sabon darasi a ɓangaren wannan aji na koyon karatun Turanci a sauwaƙe. Wannan abin kuwa shine za mu yi hadda ƙoƙarin kamar muna za mu ɗan maimaici tare da fahimtar da mai koyo sanin ma'anan abubuwan da muka yi su, domin da yawa wasu wanda ina koyar da su sukan so su san abin da suka iya karanta, na koya musu suka iya karantawa, suna so su san meye ma'anan shi. To in Allah ya so yarda za mu shiga wannan tsarin da sannu in Allah ya so. In Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ƙarisa ainihi wannan inda wasu abubuwan suke ba da sautuka daban-daban. Idan muka ƙarasa su, to daga nan sai mu zo mu tunkari wannan tsari kuma da za a yi, wanda kuma wanda duk mai sauraron zai bibiya, har wanda yake ajin koyon gina magana Turanci, in ya bibiya a nan, in ya zo wannan wurin zai amfana sosai in Allah ya so ya yarda, domin ya san ma'anan abubuwa da dama. To a har kullum dai naku Ashiru Umar ne ke gabatar muku da darussa a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru da ke YouTube, domin ba da gudunmawa na bakin gwargwadon iyawa na, bakin gwargwadon fahimta na, domin ganin cewa an farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Domin al'amuran sai godiya dai ga Allah. Ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Kuma alhamdulillahi Allah yana sanya ma karatun albarka, komai kuma yana tafiya daidai.
Muna godiya da bibiyanmu da ake yi, da comment da ake, da addu'o'i da ake mana na alheri. Allah ya saka da alheri. Duka kowa ma Allah ya biya mashi bukatun shi na alheri. Ina godiya sosai da irin addu'o'in da ake min. Na gode, na gode. A har kullum, kamar da na ce, suna na Ashir Umar. Ga namban waya na nan, duk wanda yake ainihin bukatan neman ƙarin bayani, musamman na ajin WhatsApp, to zai ɗauka ya tuntuɓe ni don ya ji in yana buƙata a yi registration mu fara in Allah ya so yadda. Na gode, sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.